Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai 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 da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne ku a ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad A. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Ni na barka lafiya.
Kin dai bar ni cikin tunani.
Tunani kuma?
Hakika.
Wani irin tunani?
Kin ga, ki tsaya mu kai matan nan ƙarfi.
Ni ɗin da kake gani fa, na kware gurin iya sata.
Kina nufin za ki iya sace ni?
Tun yaushe ma na sace zuciyanka? Tun yaushe ma? Kana mamaki ne? Na barka lafiya.
Kin ga, ki zauna mu kai ƙarfi.
Na barka lafiya.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Duk abin da zaki yi, mai kyau ko mara kyau, ina shawarta ki da ki yi shi bisa kan gaskiya domin ki samu hujja mai kyau.
Wato kana so ka ce ba ni da hujja kenan ko?
Ba ki da ita mana, idan kina da ki nuna min ita.
Alhaji, na lura son zuciya ne rufe ma ido, shi yasa ka kasa gani.
Wai tsaya, soyi ba, dan Allah ina so ki gaya min haramcin ƙara aure. Aya kawai nake so ki gaya min. Faɗa.
Ta a gurinka ne yake halal Alhaji, ni a guri na haram ne.
A'udhu billahi Bismillahir rahmanir.
Mina shaitanir rajim. Wallahi a kanka Alhaji, a kanka. Don haka Alhaji, ka gaggawa sakin yarinyar nan, in kuma ka ƙi za ka yi nadama barinta a gidan nan. Wannan shine magana.
To ina sanar da ke magana da ya saki ni ba ta, saboda haka ba ni da hujjar saki a wannan. Babu.
Haka kace?
Eh.
Haka kace, wato baka da niyyar sakin ta?
Haka ne, eh.
To shikenan.
Kwarai. Eh. San zuciya ya kai mutum ga halaka da masifa da bal har kina son ki bar Allah da ya halice ki, har kina so ki bar Allah da ya halice ki. Kai, oh, wannan bala'i, wannan bala'i. Ni ba yunwa nake ji ba, ba fitsari ba, ba ni ban san ma me yake damuna ba yanzu wallahi, saboda masifar wannan wallahi tallahi. Kamar in fashe da kuka nake ji wallahi tallahi.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Ina son tambaye ki.
Allah ya sa na sani.
Tsakanin rayuwa da mutuwa wanne kika zaɓa?
Rayuwata na fi so mana.
To ki tattare na ke naki ki bar min gidana.
Ai ni Alhaji da zai fita bai ce min in tafi in bar gidan nan ba.
Ni na ce ki fita. Idan kuma ba za ki fita ba, zan miki abin da baki zata ba. Kin san cewa da yanzu a gidan nan daga ni sai ke, sai kuma wannan dattijuwar da take mana aiki, ba kuma za ta iya hana ni komai ba. Saboda haka ko ki tattara ki tafi, ko kuma in sassaɓa miki kamar ni. Yayin da za ki farka ba za ki gane kanki ba a gadon asibiti, ko kuma ki je ki a ƙarƙashin ƙasa. Don haka na gaya miki, zaɓi ya rage naki.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matar ta zame min matsala a rayuwata. Daga fitinar safe daban sai na yamma daban na dare daban, babu zaman lafiya ba kwanciyar hankali. Allah ka ganar da ita ta gane. Kai. Ni yanzu ya zan da raina.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Suwaiba, Suwaiba, ya kamata ki anshi ƙaddarar da Allah ya ƙaddarta miki. Akwai wanda ya sai kau da ƙaddarar da Allah ya ƙaddarta masa, waye shi? A shekaru, a yadda kike hakan nan, ya kamata a ce kina ɓoye abin da yake a cikin zuciyarki, yanda wani ma ba zai gane me kike ciki ba.
Alhaji, duk abin da ya taɓa hanci ba zai taɓa hana ido ruwa ba. Kamal shine ɗana shi shi kaɗai na mallaka. Yana Turai yana karatu. Ka hana a gaya masa halin da ake ciki. Ka ce a bari sai ya dawo saboda yanayin karatu. Na bari, yanzu ya dawo. Shikenan yanzu kuma ni na isa in hana shi ganin abin da yake faruwa a gidan ko da ba a gaya masa ba?
Abin da nake nuna miki, don Allah don Annabi, Kamar yadda na faɗa a baya, shin wai me kika nema a wurina kika rasa? Menene ne ni ban maki ba na gata? In kama ki in sa a bayana in goya da zane ne kawai in fita mutane su gani shine ban maki ba. Amma duk yadda ake ririta mace, ina yi akan ki. Ni fa buri na ƙwaya ɗaya ne kurum, in ga cewa ni ma Allah ya taimake ni na samu iyali.
Shikenan na ji Alhaji. Dama na san abin da zaka faɗa kenan, na kuma daɗe da sanin wannan. Kawai ka fita ka bani guri. Ka fita kawai.
Madafar ƙauna. Madafa.
Matsalar kenan, ban san me yasa ba duk lokacin da kika zo ɗakin nan ba kya son zama mu zauna mu fira da ke.
Saboda tsaro mana, ba don tsoro ba.
Tsaro kuma? A cikin nan gidan har akwai wani tsaron da za a ce ana yi wanda ni ban san shi ba?
Ni ma ban sani ba sai da ka dawo.
Me kika gani kenan?
Na lura da hankalin kowa yana kanka. Ka zama tauraro wanda yake haske gidan nan da mutanen cikin gidan nan.
Har da ke kenan ke ma ina kina cikin waɗanda ke haska.
Ni dai baka haske ni ba, amma ka haska mu.
Me kenan?
Kanka.
To me kika gani da na haska miki kaina?
Zan baka labari bayan zuwa.
Kamar ya?
Dadi. Dadi da Allah. Ina so in yi tambaya.
Me ya faru?
Dadi, akwai ɗan abubuwan da ya kamata in sani wanda suka shige min duhu.
Menene?
Dadi, rayuwar gidan nan ne na rasa gane me ke faruwa ne kwata-kwata.
Kamar kenan. To, ni dai iya sani na duk wani abubuwa da suke faruwa a cikin gidan nan na saita komai. To babu wani abu wanda yake faruwa a cikin gidan nan. Kar ka sanya wa zuciyarka damuwa, ka gane? Wannan shi ne.
To amma Dadi, kullum fa cikin tashin hankali za a ganka. Haka ita ma mun kullum za a ganta ba kwanciyar hankali tare da ita. Inda wani abu ya kamata ku sanar da ni, ni ma in sani.
Kamal, kamar yadda na faɗa maka ne. Ni dai ba wani abu wanda na san yana damuna. To amma ka san shi ɗan adam ajizi ne. Yau da gobe sai Allah. Ƙila kai kake kallon mu haka ɗin dai, amma ni babu wani damuwa. Kar ka sanya wannan a cikin zuciyarka, ka gane? Kar ka damu. Kar ka sa damuwa, ka ji ba? Ina zuwa kuma?
Zan je in duba mummy.
To, shi ke na fada.
Ni fa ban ga abin damuwan kai ba. Ki fa amarya ce a cikin gidan nan. To me yasa zaki damu kanki?
Wa ya gaya miki akwai abin da yake damuna?
Ai fuskarki ta nuna akwai wani abin da ke damunki, ba sai kin faɗa ba. Inda zaki ji shawarata, da kin yi maganin matsalar nan tun kafin ta girma.
Ki rabu da ita kawai. Ni na san duk abin da take yi, wata rana Allah zai nuna mata cewa ta gane abin da take aikata ba daidai ba ne ba.
Ai ko wannan rana ba za ta taɓa zuwa ba.
Wa ya gaya miki?
Abu ne a zahiri. Matan nan ta nuna ƙarara ba ta son ki, ba ta ƙaunar ki. Duk wata hanya da take bi so take ta ga kin bar gidan nan fa anti.
Insha Allah, Allah ba zai taɓa nuna mata wannan ranar ba. Bari in tashi in je in duba Salama ko ta gama abincin nan.
To anti. Sarkin kai na inda take ɗauka ba zan iya ɗauka wallahi.
Alhaji, ina son magana da kai.
Madafar ƙauna. Madafar ƙauna.
Wani abu ne ke damuna a zuciyata. Da ina ta ɓoye ɓoye sai na ga cewa ɓoye shi ba shi da amfani. Gwara in faɗa maka.
Menene?
Hajiya ce ta dame ni, ta uzura min, ta sa ni a gaba. Sai na fita na bar gidan nan. Har cikin ɗakin nan ta biyo ni ta ɗibi kana ta watsar da su. Ta ce sai in fita in bar gidan nan. Alhaji, Hajiya duk abin da take yi har zuciyarta tsakaninta da Allah take yi. Kuma duk abin da ta sa a gaba tana yin sa, ba ta yin shi da wasa. Ya dai kamata ka ɗauki tsatsaran mataki a kai. Saboda in ba haka ba abin da zai je ya dawo.
Kubra, abin da nake so da ke, Ki kwantar da hankalinki. Barazana ce kawai. Ya Hajiya za ta dake a cikin gidan nan. Aure ya kawo ta gidan nan. Aure ya kawo ki gidan nan. To waye zai kori wani a tsakanin? Ba ni da matsala da ke. To kuma shikenan sai ita ta ce ki kwashe kayanki ki bar gida har ta zo tana shiga cikin daki, wannan ba daidai ba ne. Haƙurin nan dai da kika gado a gidanku shi nake so ki ci gaba da riƙewa. Ki ci gaba da sanar da ni abubuwan da ke faruwa, ni kuma sai in ga me zan yi, wace irin rawa zan taka. Kin gane ko ba? Ki haƙuri.
Shikenan.
Yawwa.
Na ci dubu sai ce.
Ba ni remote ɗin.
Madafar
Na ce ba zan bada ba.
Na ce ki bani remote.
Na ce ba zan bayar ba.
Ya kuma zama dole ki bayar. Gidan tsoho ne nan? Ko daga gidan tsoho aka ɗauko aka zo da shi, nan gidan mijina kika zo. Saboda haka ba ki da iko a gidan mijina.
Ba gidan tsohona ba ne. Ka fa ki manta fa ni fa ba Kubura bace fa.
Yo ko da ke ba Kubura bace, nan gidan mijinki ne? Gidan mijina ne. In kin yi zuciya ke ma ki tafi ki je ki auri naki miji sai ki gadara da gidan mijinki, amma nan ba gidan tsoho bane, ba gidan mijinki bane.
Haka kika ce?
Ya wuce wai yarinya. Gwada ki gani. Mara kunya ƙarya.
Zubi, ki taya ni murna. Na ga irin saurayin da nake so. Ina dab da samunsa, sai dai akwai ƙura.
A in dai ƙura ce ba guguwa ba, kawai ki bushe ta.
Ai wannan ba za ta busu ba. Gai ɗin ɗan mijin yayata ne, mun fara sabawa da shi. A hankali nake so in yi ƙarfi a cikin zuciyarsa, sai ne matsala ɗaya. Mahaifiyarsa. Takun saƙa muke yi da ita. Ya kike ganin wasan zai kaya?
Ki bani daga nan zuwa gobe. Insha Allahu cikin daren nan zan zauna in yi tunani duk shawaran da na yanke zuwa gobe in na zo sai mu tattauna.
Baki da matsala ƙawata, ki yi tunani, amma banda mugun tunani.
Alright, bye bye.
Ke da mutuniyar ko?
Eh wallahi, ha Samira.
Samira problem. Eh wai Sumi fa yanzu bata kira ni ba fa, ya ne ko mu karasa gidan ne?
Eh, ina ganin abin da za mu kira mu karasa.
Ai Sumi tana bani ciwon kai sometimes sosai ba.
Sai haƙuri.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Ashe kina nan wurin. Na je ɗakin ki neman ki ba cana.
Ina nan, menene?
Kubura ta faɗa min dukkan abubuwan da kika gaya mata. Ban ji daɗin wannan abun ba.
To menene?
Kina yi mata barazana. Har kina cewa za ki kashe ta. Suwai ba, iya sani na da ke ba. Ke mai imani ce ba. Me zai kawo waɗannan baƙaƙen maganganu su fito daga bakinki? Mummuna kalma ce wannan.
Alhaji, ko ma menene, ai kai ka jawo, kai ka ƙulla ko me? Me yasa ka kawo min ita gidan nan? Haka yanzu idan kana son zaman lafiya, yadda ta shigo ka tattara ta ka sake ta ta koma gidan ubanta, sai a zauna lafiya.
Suwai ba, na fa fara gajiya da irin ɗabi'unki, munanan halayenki, haƙurin da nake akan suna ya fa fara ƙarewa, na fara gajiya.
Haka ka ce? To shikenan, mu zuba mu gani ni da kai.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kai, matan nan ko kalau take? Koko daɗi ya sanya har ma ta fara sauka daga layi kan tana neman taɓuwa.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Anti Kubra, ina raba ki da damuwa fa. Ki cire damuwa a ranki fa.
Ni wannan abun ya ishe ni, Samira.
Me kuma ya sake faruwa?
Hajiya ce take bani tsoro.
Tsoron me kuma take baki?
Cewa fa tai lalle sai na bar gidan nan.
Ki bar gidan nan? To zamanta kike yi? Ai ban ga dalilin da za ta ce ki bar gidan nan ba, saboda ba zamanta kike ba, ba ita ta ajiye ki ba.
Cewa fa tai Wallahi sai ta kashe ni idan har ban tattara kana na bar gidan nan ba.
Kisa? Kisa fa kika ce fa? Ai wannan magana ba abun bari bane. Ai kamata yayi mu je mu kai report gurin police station. Maganan kisa ba maganan wasa bane, za ta ce za ta kashe ki. Shiru shirin da kike mata anti shi isa fa take miki komai. Da kina buɗe mata wuta kamar yadda take miki, wallahi da kun zauna lafiya. Wannan magana kuma ba za a bata ba wallahi.
Na sanarwa da Alhaji, amma ya ce in yi haƙuri zai wa tufkar hanci.
Madafar ƙauna. Madafa.
Marasa kunyan banza. Ai wallahi a daren yau ɗin nan sai kun tattara kun bar gidan nan.
Madafar ƙauna. Madafa.
Kar fa ki sake ki zage ni. Dan in kika zage ni, wallahi sai na rama, kin san ba zan ƙyale ki ba.
An zage ki din me za ku yi? Me kuka isa ku yi? Mara mutunci.
Madafar
Akwai dube ki ya san babu tarbiyya a tare da ke.
Marasa mutunci dai.
Wallahi idan kika kuskura kika mun rashin kunya ko sai kin rena kanki a gidan nan.
Wallahi da sai na gurza bakinki yanzu a nan wajen.
Ni da gidan mijina? Har kike magana zaki zo ki gurza bakina a ciki? Lallai kuwa. Da kin gane shayi ruwa ne. Idan kin haifu cikin uwani da ubale, ki zo ki gwada.
Kina ta gadara da gidan miji. Wallahi daraja ɗaya kike ci. Wallahi da sai na aure shi in ga ya zaki yi.
Idan baki aure Alhaji ba, to ke ba 'yar halak bace.
Kar ki cika min baki.
An cika bakin, ba cika baki ba, in cika baki ne na cika.
Wallahi wallahi in kika cika min baki sai na hargitsa muku lissafi, sai na sa ki kuka a cikin gidan nan wallahi.
Kin daɗe baki hargitsa ni ba, hawaye sai dai ku gan shi a idanunku, amma ba a idona ba.
Madafar ƙauna.
A to kina ce min tauraruwa, in ke ma in ce miki tauraruwa kenan.
Kana nufin ban kai tauraruwa ba?
Kin kai a ce miki tauraruwa ne?
Zatona ya wuce tauraruwa.
Idan kin wuce tauraruwa to wace ce ke?
Rana ce.
A bacci ko a farke, kai ne a ido.
Kin san me yasa ba za a kira ki da tauraruwa ba?
A'a, sai ka faɗa.
Saboda duk inda aka ga tauraruwa, to dole za a ga tauraruwa kusa da ita. Ke ina naki tauraron yake?
Kai da na ce maka tauraro ka ansa, ina tauraruwar taka take?
Ba ki bani amsar tambayata ba.
Tauraro na yana nan.
A bacci ko a farke.
Wato ke baki ji magana da na gaya miki ba ko?
Ki yi haƙuri don Allah Hajiya.
To na ji abin da kika faɗa. An sanar da ni. A tunaninki zai hana ni abin da na yi yayi?
Ai ni Hajiya ba na faɗa masa ba ne don wani dalili.
Dan me kika faɗa?
Na faɗa masa ne saboda mu samu maslaha tsakanina da ke.
Masalaha. Masalaha kike so tsakanin ni da ke?
Madafar ƙauna.
Za ku a samu masalaha. Idan kina son a samu masalaha tsakanina da ke, to ki tattara kayan ki gabaki ɗaya ki out ki bar min gidana. To shikenan an samu masalaha, hankali ya kwanta.
Hajiya, ya za a yi tattara kana in bar gidan nan? Alhalin mijina ba saki na yayi ba.
Ni na sake ki. In bai sake ki ba ni na sake ki, domin ai an ce uwar gida sarautar mata. Wannan gidana ne kika zo kika tarar da ni a ciki, dan haka haka zaki fita ki bar ni a cikin sa.
Hajiya kenan. Ban taɓa ganin da shari'a aure ta sa dan kina uwar gida sarautar mata a ciki zaki sake ni ba. Ai kiyaye haƙuri dai dan Allah ya sake ni in ya so in bar gidan.
Kina son ya sake ki ne ma tukun?
Kwarai da gaske.
To wannan abu ne mai sauƙi.
Soyayyarki.
Nan fa kika ce?
Kwarai da gaske yana nan muna tare da shi.
An ba ni labari.
Ka bi ni bashi.
Na bi ki bashi. Amma yaushe ne za ki biya wannan bashi?
Very soon.
Wace magana ya kamata mu yi yanzu?
Ka bani dama na yi maka abu don nuna murnar dawowarka.
Wani abu kamar me kenan?
Wanda za ka yi farin ciki.
Na baki dama.
Thank you.
Ina mamakin yadda muka yi matuƙar shakuwa da ke daga haɗuwa lokaci ɗaya.
Duk abin da Allah ya yi akwai hikima a cikinsa. Sai dai mu mu kasa gano hikimar Ubangiji a ciki.
Ko a kwance.
To shikenan. Tunda kina so a sake ki ko? Na sake ki saki ɗaya ɗaya har uku.
Saki uku ni kika saka Hajiya?
A ƙwarai ko shakka babu.
To ai ni ban taɓa jin inda mace ta saki mace ba.
Yau an fara. Yau an fara a nan gidan.
Amma za ki sake ni ma har ki sake ni ɗaya, biyu, har uku?
Ai shine daidai da ke. Ba tunanin biko. Don haka sai ki tattare naki naki ki gaba, sai ki ba wa ƴansu ma labarin abin da ya faru a kanki.
Ni ba zan iya tafiya ba, Hajiya.
Kamar yaya ba za ki tafi ba?
To saboda ba mijina ne ya sake ni ba.
Ke yarinya. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ko ki tafi da kafafunki ko kuma zan kashe ki sai a fita da gawarki.
Za ki kashe ni?
Ko shakka babu.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Hajiya, dan Allah mene miki? Ya kike so ki sabautar da rayuwata ne?
Tambaya ta kike?
Hajiya, ki daina ganin laifina. Mijina ne ya auro ne ya kani, ki dinga ganin laifinsa wallahi ko yau ya ce in bar gidan nan tafiya.
To ni na ce ki bar gidan yanzu, ki tattara ki tafi. Idan ko ba za ki bar gidan ba.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.